Salamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. A cikin kuma wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 15, wanda Mimi B ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari a Edo State kuwa, Hidaya da Alisha ne ke tafiya bayan sun fito daga wannan baƙin dajin da kwandon kayan abubuwan marmari a hannun Hidaya. Sun ɗan taka sannan suka iso gida. Isarsu suka ga Rayyan a zaune a kan wani dutse. Yana ganin su ne ya miƙe ya gaishe da Alisha, ta amsa da fara'arta. Sannan ta ce da Hidaya, "Shigo ki amso masa fruit ɗin, kin ji?" Ta shige, Hidaya na biye da ita. Bayan 'yan mintuna Hidaya ta fito da wani kwano ɗauke da kayan marmari, ta ƙaraso inda Rayyan yake ta tsaya, ba tare da ta ce mishi komai ba. Hannunta ya jawo fruit ɗin suka zube, ita kuma ta faɗo jikinsa. Sun kusan minti 1 a haka, sannan Hidaya ta ɗago jikinta za ta fara masifa, ya aza hannunsa a kan lips nata, don haka ta yi shiru. Ya tsaya yana kallon ta ido da ido. Daga bisani Hidaya ta ce, "Menene haka kuma? Wannan wani irin abu ne?" Ta tsuguna ta fara tsince abubuwanta. Rayyan ya tsuguna ya shiga taya ta. Tana gama ta ɗau kwanonta tare da faɗin, "Ka tafi gida kawai." Rayyan ya riƙo hannunta, "Haba princess, me yake damunki? Amma jiya ai ba haka muka yi ba." Hidaya ta kasa faɗin komai don tun jiya da Alisha ta kira Rayyan da Prince, ta ji ta tsane shi ma gaba ɗaya, wai ta yaya ma za ta kira shi a haka? Ita ta bayar soyayya ma suke yi kenan. Ita tun abin da Don Moha ya yi mata, gaba ɗaya ta ji ta tsani soyayya ma a rayuwarta, har yake son ya har ma ya nemi ya kashe ta bayan a da ya nuna yana son ta. Ita har yanzu dai ji take ba za ta sake yarda da wani namiji ba. Rayyan ne ya dawo da ita daga cikin duniyar tunanin da take tare da faɗin, "Hidaya, lafiyarki ƙalau kuwa?" Ta ce, "Ba na jin daɗi sosai, kawai ka tafi." Tare da ƙirƙiro murmushin dole, ba ta tsaya jin me zai faɗi ba ta shige ciki. Rayyan kuwa sai da ya tsayuwa kusan minti 5 a gun sannan ya fice, cike da mamakin me yasa Hidaya ta yi mai haka yau. Ya ce da kanshi shi ma bai sani ba. Bayan kamar kwana 5 ne bayan Hidaya da Alisha sun gama shirin zuwa kasuwa ranar Asabar, suka nufo gidansu sannan suka kama hanya. Bayan sun isa Alisha ta ce da Hidaya, "Ga can gun nan na ran nan, mu je mu zauna ko?" Hidaya ta ƙi sam don kar ta sake haɗuwa da Rayyan, ta ce da Alisha, "Haba, can gun rana ya yi yawa, ga can nan." Tana mai nuni da yatsa. Alisha ta ce, "To shi kenan, mu je." Suka zauna tare da basket ɗin nasu. Yau ma kamar ranar bai fi mutane huɗu zuwa shida ba ne suka siye ayaba da lemon da suka kawo. Can wata kyakkyawar yarinya wacce bata fi shekara 16 ba, fara tas da ita, da an ganta an ga Ibo ce, har da faɗin fuskar nan tasu. Ta ƙaraso gun su Hidaya. Bayan ta gaishe su cikin yaren Turanci ta ce, "Nawa nawa ne abin naku?" Cikin rashin fahimta Hidaya ta ce, "Siyewa za ki duka ne?" Yarinyar ta gyaɗa mata kai. Hidaya ta dawo da kallonta kan Alisha da ita ma kallonta take. Bayan ta ƙare kwandon kallo ne sannan ta ce, "Wanke ne." Yarinyar ta ce, kamar kwa ya sani. Hidaya ta ce, "Eh, me kika ce?" Yarinyar ta ce, "Ba da ke nake ba." Tare da miƙa Hidaya kuɗin. Nan Hidaya ta zuba mata fruit ɗin duka a cikin wasu manyan ledoji guda biyu tare da mata godiya. Sannan yarinyar ta fice. Hidaya na binta da kallo, daidai wata kwana yarinyar ta tsaya. Can sai Rayyan ya ɓullo daga kwana ɗin. Duk Hidaya na ganin su, ko me ya ce wa yarinyar oho, sai ta fara daka tsalle. Ya shafa kanta sannan ya fice, shi kuma ya ƙaraso gun su Hidaya ya gaishe da Alisha. Bayan sun gaisa ne Alisha ta ce, Tunda an siya fruit ɗin duka, ni zan wuce sai kin iso. Hidaya ta ce, haba, ba tare za mu tafi ba ne? Alisha ta yi murmushi. Na ga kin yi baƙo ne ai, sai kin iso kawai. Ta fice. Rayyan na jiran Hidaya ta dawo da kallonta kan shi, sai ya ga taƙi, sai haka gabanta kawai take tana tattare ledojin gu ɗaya. Sai da ya jira ta gama sannan ya ce, da alama yau an ci kasuwa kenan, na ga gaba ɗaya ma basket ɗin naku empty, babu komai. Ni ko damar siya ma ban samu ba, don shi bai zata Hidaya ta gan shi ba ɗazu. Hidaya ta yi murmushi ta gefe sannan ta ce, da gaske ko? Ai na ɗauka yau za ka ci apples ɗin ma har sai ka ji ka gaji da shi tukunna. Ta kama tafiya, Rayyan ya riƙo hannunta, me yake cewa? Hidaya ta fusge hannunta sannan ta ce, ai na gan ka, na ga kuma wacce ka aiko ta siye, ko kana tunanin ban gan ka ba ne? Kai ka turo wata yarinya ta siye basket ɗin gaba ɗaya. Ka biyo ni kawai ka amshi kuɗinka gun Baba ba masu. Ta ci gaba da tafiya. Rayyan ya sha gabanta ba tare da ta kalle shi ba ta ce, don Allah ni ka ƙyale ni kawai. Rayyan ya ce, Hidaya ki yi haƙuri, kawai dai ina so in taimake ku ne, ba na son abin da zai dinga ɓata miki rai. Ta yi banza da shi, ta gwada bin ta dama ma ta wuce shi, shi ma ya yi daman ya tare mata hanya. Haka da ya yi ta mata, cak ta tsaya, tana kallon shi sannan ta ce, wace ce waccan ɗin? Rayyan ya ce wa, ta ce yarinyar da ka aiko. Ya ce sista ɗina ce. Cikin rashin fahimta Hidaya ta ce, ka ce shekara 3 ne tsakaninka da ƙanwarka. Rayyan ya soma sosa ƙeya daga bisani ya ce ki haƙuri na miki ƙarya. Hidaya ta ce, ai ka saba dama. Ta watsa masa harara sannan ta bi ta gefen shi ta ci gaba da tafiya da sauri. Ya ƙaraso ya jonin nata suka soma tafiya tare. Bata ce mishi komai ba, shi ma sai da suka iso gun bukkar tasu. Sannan ya riƙo hannunta ta tsaya tana kallon shi ya ce, Hidaya, don Allah ki ce min wani abu na ina ta baki haƙuri. Hidaya ta ce, ka tsaya kawai a nan ɗauko maka kuɗinka. Ya kuma riƙe hannunta gam sannan ya ce, ni ban san me zan miki ba kuma, ban san Hidaya abin da zan miki ki wuce ba. Kuma ni gaskiya ina jin ba zan iya rayuwa babu ke ba. Kasa ɗaukanta ƙafafunta suka yi ta sulale ƙasa a take ta soma kuka. Rayyan ya rasa me zai yi daga faɗa mata yana son ta, shikenan sai ta fara kuka. Tsugunawa ya shi ma, Hidaya don Allah me yasa ki kuka haka? Saboda na faɗi wannan kalmar don Allah ki daina ya isa haka. Zan tafiya ta, don Allah ki daina kuka. Kar Baba ta fito ta ganki haka, ta ɗauka ni na miki wani abu. Don Allah ki tashi kin ji. Sabon kukan Hidaya ta fara yi, Rayyan ya rasa ina zai sa kanshi, da ƙyar ta iya ta yi shiru, ta fara kamar haka. Ni ba na son ka Rayyan, don Allah don Annabi duk maza halinku ɗaya. Don Allah ni ka ƙyale ni kawai, ba na jin zan iya sake kula wani namiji, balle har in ba shi soyayya ta. Ko da wasa ban ɗauka da Moha zai iya kashe ni ba, gaba ɗaya maza mugaye ne ba ku da imani. Don Allah don Annabi ka ƙyale ni, ka ƙyale ni da rayuwata na samu, na ɗau fansa abin da aka yi wa Daddy. Don Allah. In dai ka san za ka sa jikina ya rasa ƙarfinsa ne, to don Allah ni ka rabu da ni. Rayyan da jikinsa ya yi sanyi ya ce, na san me yasa kike faɗan haka, amma ki sani ba duka ne aka taru aka zama ɗaya ba. Ko ina akwai nagari akwai kuma mugu. Ni ba na niyyar cutar da ke Hidaya, ki ba ni dama don Allah na wanke kaina. Hidaya ta katse shi, in baka dama, ai na riga na baka, ka yi watsi da shi ta hanyar yi min ƙarya a kan 'yar uwarka. Ta yaya kuma zan sake baka wani dama? Ki yi haƙuri ki bani dai wata damar. Ta miƙe tare da goge hawayenta. Ta ce no kawai, ta faɗi sannan ta shige ciki. Da ƙyar Rayyan ya iya tattara kanshi ya fice shi ma. Tun shigar Hidaya ciki kuka take yi, Alisha na ganinta amma bata ce mata komai ba. Haka ta yi ta yi har sai da bacci ɓarawo ya sace ta.
Can bayan azahar ne ta tashi ta yi sallah, ba ta ga Alisha a ciki ba, don haka ta fito waje. Can ta ganta a gaban murhu tana dafa musu abinci, ta je ta zauna a kan wata kujera ta ce, "Sannu da aiki, Baba." Alisha ta ce, "Sannu, har kin tashi?" Hidaya ta gyaɗa mata kai. Alisha ta ce, "Sallah fa kin yi?" Nan ma ta kuma gyaɗa mata kai. Alisha ta ce, "Ya yi kyau." Ta miƙe ta shiga ciki. Fitowarta ta taho da wani leda ta miƙa ma Hidaya. Hidaya ta ce, "Meye a ciki, Baba?" Alisha ta ce, "Duba ki gani ko sun miki." Nan Hidaya ta shiga dubawa. Kayayyaki ne masu kyan gaske. Duk da ba su yi kalan masu tsada can can ba, amma gaskiya sun yi kyau. Yawanci top ne, sai riga da siket ne kusan guda uku, sai kuma doguwar riga guda ɗaya. Ba wanda ya zo kanta sai Don Moha. Exactly irin waɗannan kayayyakin yake siya mata, sai dai nasa designers ne. Murmushi ta Alisha ta ce, "Sun miki kyau?" Hidaya ta ce, "Sun yi sosai, Baba, na gode. Amma ina kika samu kuɗi haka?" Alisha ta yi murmushi bayan ta juya miyan ne, sannan ta ce, "Ki daina gode min saboda ba ni na siyo miki su ba." Cikin rashin fahimta Hidaya ta ce, "Ba ke ba ce, to wane ne?" Alisha ta ce, "Ki yi tunani mana." Can Hidaya ta ce, "Rayyan ne ko?" Alisha ta gyaɗa kai. "Shi ya siyo miki ɗazu, ya buƙace ni da kar in gaya miki shi ya kawo, amma ya na iya, dole na gaya miki saboda ki canja yadda kike yi. Ki ba shi dama shi ma don ya nuna kanshi." Hidaya ta sake shiga duhu. "Baba, duk wannan abin da muke kenan kina jin mu?" Alisha ta faɗa. Ta ce, "Sosai ma kuwa." Hidaya ta sauke abincin tare da sa musu a tire ta ce, "Mu je mu ci ko?" Hidaya ta mai da kayayyakin duka cikin leda ɗin, ta bi bayan Alisha suka shige ciki suka soma cin abinci. Alisha ta ce, "Hidaya, Rayyan da kike gani ba kamar Don Moha ba ne, ya kamata ki ba shi dama." Hidaya ta ce, "No Baba, ba zan iya ba." Baba ta ce, "Ba za ki iya me ba?" Hidaya ta ce, "Ni gaskiya ba zan iya ba, ba na jin zan iya shiga cikin wata soyayya. Tuna alƙawarin da na yi wa Daddy. In har na bari son wani ya shiga zuciyata, to shi kenan kuma na san ƙarfi zan rasa, babu yadda za na ɗaukar wa Daddy fansa." Alisha ta dafa kafaɗarta, "Kin faɗi gaskiya ‘yata, ya kamata kin shiga ƙunci a rayuwarki, amma bayan kin samu kin cika alƙawarin naki, ba ki son ki yi aure ne, ke ma ki haifi yaran da za su dinga kare ki." Hidaya ta gyaɗa kai, "Ina so, Baba." Alisha ta ce, "To ya kamata ki ba Rayyan wata damar, yaron yana da hankali sosai. Ya ce min komai daren daɗewa ba zai taɓa barin ki ba, tare da shi za ki ɗau fansarki wa Daddy. Ko ba haka ba, Rayyan na son ki. So kuma na tsakani da Allah. Insha Allahu zai zame miki miji na gari. Ni ba zan takura miki ba, ya kamata ke ma ki samu lokaci, ki yi abin da ya dace wanda kike ganin za ki ji daɗi ke ma, kin ji ‘yata?" Gyaɗa mata kai kawai Hidaya ta yi, amma ita kam ta riga ta yanke hukuncin cewa da jimawa kan ba ruwanta da ɗa namiji har sai sanda ta rama wa dadinta abin da aka yi mai. Suna gama cin abincin ne Hidaya ta fita waje ta wanke kwanukan, sannan ta zo ta samu Alisha ta ce, "Gashi ba na son kayan shi, idan kuka sake haɗuwa ki bashi, ki gaya mai kawai ba na so," tare da ajiye ma Alisha leda. Alisha ta sa mata leda a hannu. "A Hidaya, kar ki haka, ki amsa kuma ki sa, ba ki da kaya fa. Daga na jikinki fa sai wancan lifayar da na baki, haka za ki ƙara zamanki a nan da kayayyaki guda biyu kawai? Ni dai na ce ki karɓi kayan nan, in ba haka ba zan yi fushi." Hidaya da take ji kamar ta sa hannu a ka ta yi ihu, ta wuce inda take ajiye kayanta ta ajiye ledar gun, sannan ta fito waje ta zauna tana kallon sama yadda garin yake gaba ɗaya kamar hadari, kamar za a yi ruwa. Iska mai daɗi yana hurawa, a haka ta soma tunanin Momi da dadinta tana ta hawaye. A can Kano kuwa, daidai ƙarfe 1:55 ne bayan Don Moha ya gama shiri ya fice daga gida. Bai tsaya ko'ina ba sai gidan Alhaji Lawal, gidan su Mustapha kenan. Mai gadi ya buɗe masa gate ya nufa falo inda ya tarar da Mustapha na kallon ball. Bayan sun gaisa irin tasu ta maza, Don Moha ya ce, "Ina Abba da Umma?"
Mustapha ya ce, "Sun fita ɗazu, ni kaɗai ke gida. So nake na ƙara kallon bal ɗin nan na yi wanka na fita nima." Don Moha ya ce, "Eh, ai na gani. Ba ni da schedule yau ne, shi ya sa ma nake son mu fita tare." Mustapha ya ce, "To bari na ƙare kallon bal ɗin nan." Haka suka ci gaba da kallon bal. Bayan sun gama ne Mustapha ya shiga toilet don yin wanka. Nan Don Moha ya samu damar shiga ɗakin Alhaji Lawan ya fara bincike. Yana ta duba-duba ko zai samu wani abin da zai tozarta Alhaji Lawan da dadinsa. Can hannunsa ya kai gun da Alhaji Lawal ke aje files nashi ya fara dubawa one by one. Duk na Alhaji Lawal ɗin ne. Daga can ƙarshe ne sai ya ga ɗaya wanda ba nashi ba. Alhaji Suleiman Umar, amma kuma an yi signing a kan suna Alhaji Ismail. Don Moha ya zaro idanunsa sannan ya ce, "Gaskiya ne, amma Daddy gaba ɗaya ya bani kunya, ta yaya hakan zai faru? Wannan kuwa abokinka ne?" Ya mayar da komai kamar yadda ya samu sannan ya fice zuwa falo. Bayan 'yan mintuna Mustapha ya fito tare da faɗin, "Mu tafi." Don Moha ya amsa da yes suka fice. Bayan kwana 3 ne a can Edo State kuwa, Hidaya ta yi wanka tsaf abinta, ta sa ɗaya daga cikin kayayyakin da Rayyan ya siya mata. Wata red high waist ce, skirt da black top, ta ɗau baƙin gyalenta ta yafa, ta yi kyau sosai. Duk da ko ɗigon kwalliya babu a fuskarta. Daga mai da ta shafa a fuska. Shi kenan ta fito ta samu Alisha zaune kan wani benci. Ta ce, "Baba, bari na ɗan fita, na gaji da zaman ciki." Alisha ta ce, "To ‘yata, Allah ya kare." Ta amsa da amin. Sannan ta fice. Tafiya take yi ita kaɗai cikin nishaɗi har ta wuce wannan dajin. Can inda ake ɗiban ruwa ta je ta nemi waje ta zauna tana ta kallon inyamurai sai hada-hadarsu suke yi. Can ta hango yarinyar da ta siye fruit ɗinta na ran nan, wato ƙanwar Rayyan. Ta yi ta yi ta tuna sunan da Rayyan ya gaya mata kan sunan ƙanwarsa ne, amma ta kasa. Can ta ce, "Amarachi, yauwa haka ne kuwa." Ta fara ƙwalla mata kira, yarinyar na jin sunanta ta juya. Ba ta ga mai kiran nata ba, har ta ci gaba da tafiya abinta sai ta hango Hidaya na ɗaga mata hannu da alamar ta zo. Ta kama hanya ta je ta sami Hidaya, ta gaishe da Hidaya ta amsa tare da faɗin, "Zo ki zauna." Amarachi ta zauna. Hidaya ta ce, "Kin yi mamaki ta yaya aka na san sunanki ko?" Amarachi ta gyaɗa kai. Hidaya ta ce, "Ɗan uwanki ne ya gaya min. Gaskiya yadda kika yi gyaran gashin nan naki ya burge ni." Amarachi ta yi dariya tare da faɗin, "Thank you." Ɗan uwana ya gaya min ai ku ƙawaye ne. Hidaya ta yi mata murmushi ita ma ta ce, "Eh, me ya gaya miki?" Amarachi ta ce, "Ni bai gaya min komai ba, don haka ba zan gaya miki ba." Hidaya ta yi dariya sosai sannan ta jawo Amarachi jikinta. "Ki yarda da ni kin ji, ba zan gaya mai kin gaya min ba." Amarachi ta fara kamar haka. "Ya ce min ke siririya ce kuma kyakkyawa ce ke, kina da abin dariya, ko da yaushe yana son ki." Har tsakiyar kanta sai da ta ji wannan kalma, ta daure ta ƙirƙiro murmushi, murmushin dole. "Ai ke ma hakan kike, Amarachi." Kamar daga sama suka jiyo muryar Rayyan, sai kallon ma Amara yana ƙwalla Amarachi kira da sunanta, wato na Musulunci, wato Aliya. Yana ganin ta ya ce, "Oh, ashe kina nan." Sai yanzu ya ga Hidaya ma. Tsayuwa yana kallon ta kusan na minti 2 don yadda kayan suka amshi jikinta. Daga bisani Hidaya ta ce, "Ya kamata ki je, ɗan uwanki yana neman ki." Amarachi ta yi mata bye bye sannan ta ƙarasa gun Rayyan da har yanzu kallon Hidaya yake. Ya ce da Amarachi, "Ki je gida, mami tana neman ki." Don haka ta fice, shi kuma ya ƙaraso kusa da Hidaya ya zauna tare da faɗin, "Barka da hutawa." Tana ɗan wasa da mayafinta ta ce, "Oh, kai ma barkanka." Rayyan ya ce, "Kin yi kyau fa." Ta kamar bata ji shi ba, daga bisani ta miƙe tare da faɗin, "Zan tafi." Rayyan ya ce, "To shikenan, bari na raka ki." Hidaya ta ce, "No, ba na so, ka yi zamanka." Ta soma tafiya, kallon ta Rayyan kawai yake, sai da ta ɗan yi nisa sannan ya fara binta. Ba tare da ta sani ba tafiya take yi kamar yadda ta saba. Can ta tuntuɓe da dutse. Jinta kawai ta yi a ƙasa sai faman ihu take yi.
A take ta soma kuka don wani zafin da ƙafarta ke mata. Rayyan ya yi sauri ya ƙaraso, "Hidaya, ina ne ke miki zafi?" Cikin kuka ta ce, "Har yanzu kana bi na kenan ko? Ba zan gaya ma ba to." Rayyan ya ce, "Saboda na san wani abin zai iya faruwa da ke ne, shi yasa. Za ki iya tashi?" ya tambaye ta. Ta ce, "Ni ka ƙyale ni, ba na son taimakonka, zan iya tashi." Rayyan ko ya san sarai ba za ta iya tashi ba. Dan daga yadda ya ga ƙafar tata har ta kumbura, a take ne ya san ba za ta iya tashi ba, ya ce, "To shi kenan." Ya tashi ya soma tafiya. Hidaya ta yi ta tashi amma ta kasa. Kowane lokaci ta gwada motsa ƙafar tata sai ta yi dinga mata zafi. Sosai nan ta hau kuka tana kiran sunan Rayyan. "Don Allah ka zo ka taimake ni, ƙafata tana min zafi sosai." Rayyan da ya laɓe yana jin ta yana dariya. "Don Allah Rayyan, baka tafi ba na sani, don Allah ka zo ka taimake ni." Nan ya fito daga gun da ya ɓoye ya ƙarasa gabanta yana kallon ta yadda take ta zubar da hawaye tana kallon ƙafarta. Murmushi ya yi sannan ya ɗaga ta kamar wata bebi da hannunsa biyu. Za ta yi magana ya ce ta yi shiru. Don haka ta yi shiru tana kallon shi har ya kai ta gida. Alisha ta buɗe musu ƙofa ya ajiye ta. Ya ma Alisha bayanin abin da ya faru. Alisha ta yi mai godiya sosai sannan ta fice don dafo magani, ta bar su su biyu a ɗakin. Har yanzu Hidaya ba ta bar kuka ba. Rayyan ya ce, "Ya kamata ki daina kukan nan haka, ya isa. Za ki sa fuskar ki fa ta kumbura." Hidaya ta ce, "To sai me dan ya kumbura? Ni ka bar ni in ji da zafin da ƙafa na ke min." Rayyan ya kamar zai taɓa ƙafar, ai ko ta make hannunsa. Ya ce, "Oh, wai da me aka yi hannunki ne? Hala da ƙarfe ne don zafin ya yi yawa." Hidaya ba ta san sanda ta fara dariya ba har ta manta da ciwon da ke ƙafarta. Ana cikin haka ne Alisha ta shigo da maganin ta fara shafa mai Hidaya a gun. Sai ihu take kamar wadda za a cire wa rai. Rayyan kuwa dariya take bashi yadda take abu sai ka ce ‘yar yarinya. Haka Alisha ta gama shafa mata ta fita. Hidaya na faman goge hawaye, Rayyan ya ce, "Raguwa kawai." Ta yi kamar bata ji shi ba. Ta gyara ɗan filanta kawai ta kwanta tare da juya masa baya. Rayyan ya kira ta sau uku ta yi shiru. Ba wai kuma ba ta jin sa ba ne, tana ji sarai. Don haka ya leƙo fuskarta, a take ta rufe kamar mai bacci. Murmushi ya sannan ya jawo wani ‘yar bargo ya rufe mata. Ya yi sallama da Alisha da ke waje sannan ya tafiyarsa. Yana fita Hidaya ta tashi ta zauna tana nazarin wani abu. Hannu kawai ta ji kan ƙafarta. A razana ta kai duban ta gun Alisha ta gani. Alisha ta ce, "'Yata, nazarin me kike haka? Ba bacci kike ba dama?" Hidaya ta ce, "Eh baba, kawai dai na yi kamar baccin nake ne saboda ya tafi ya ƙyale ni." Alisha ta ce, "Hidaya, ya kamata ki daina wahalar da kanki haka." Ta aza hannunta a kan Hidaya tare da rufe idanunta, tana buɗewa ta yi murmushi. Hidaya ta ce, "Baba, lafiya?" Alisha ta ce, "Lafiya 'yata, ki bar wahala da kanki. Ya don na ga akwai soyayya tsakaninki da Rayyan, sai dai kuma akwai." Sai kuma ta yi shiru. Hidaya ta ce, "Akwai me baba?" Alisha ta ce, "Ba komai 'yata, bari na ɗan fita na samo mana abinci ko?" Hidaya ta yi mata Allah ya kare sannan ta fice. Da ɗingishi ta iya ta fito waje, ta zauna a kan benci inda ta saba zama, ta shige duniyar tunani. Me baba take nufi kenan da cewa gaskiya akwai soyayya a tsakani? Sannan kuma me ta niyyar faɗa sannan ta yi shiru ba ta gaya mata ba? Maybe ta gane cewa ba na son shi ko da zan yi ba da Rayyan ba, saboda muna da bambancin al'adu, iyayensu ba za su yarda ya aure ni ba. Wata zuciya ta ce mata, "Saboda me? Tsaf za su yarda mana, ai ko mamin sama ba Ibo ba ce ba, ga shi kuma an yi mata sun yi aure a haka." Washegari wajen ƙarfe 10:30 ne na safe, Rayyan ya sallama, Alisha ta taso ta buɗe masa bayan ya gaishe ta, ƙanwarsa Aliya ma ta gaishe ta. Aliya ta ce, "Oh, ko dai ƙanwarka ce?" Rayyan ya gyaɗa kai. Alisha ta ce, "Ai kuwa ran nan ita ta siye mana firij namu." Tas, sannu ko 'yan mata, ya sunanki? Ta ce, "Sunana Aliya," ta faɗi. Alisha ta ce, "Nice name, ku shigo." Nan ta ba su hanya suka shigo. Hidaya na zaune kan tabarma.
Sannan tana ganin Amarachi ta kira sunanta ta iso ta zauna kusa da ita. Bayan sun gaisa, Aliya ta ce, "Ga wannan ɗan uwana ya ce min baki da lafiya na kawo miki, shi ne na ka haɗo miki." Hidaya ta amsa, "Na gode ko." Tare da mata murmushi. Rayyan ya ce, "Ya ƙafar naki?" Ta kamar ba za ta amsa ba, sai kuma ta ce da sauƙi, ba tare da ta nuna damuwa ba. Alisha ta ce, "Bari na ɗan fita ko?" Aliya ta ce, "Zan bi ki, baba." Rayyan ya kwaɗe ƙeyarta. "Shegen son yawo, ba inda za ki je, ki zauna a nan, yanzu za mu tafi." Alisha ta ce, "Haba, bar ta mana, taho mu je 'yata." Ta yi Rayyan gwalo sannan suka fice. Shiru ne ya biyo baya. Rayyan dai kallon Hidaya kawai yake yi. Duk sanda suka haɗa ido kuma, a maimakon ya ɗan ji kunya ta kama shi yana kallonta, a'a, murmushi yake ya ci gaba da kallon nata.